Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. So alhamdulillah, yau muna tafi da wato maganin iskokai. Wannan sirri ne na maganin iskokai, duk yadda su kai ga cutar da mutum, to insha Allah inda wannan ana samun nasara insha Allah ta'ala. Abin da ake, ana karanta aya, ana rubuta Ayatul Kursiyu kafa ɗaya. Idan aka rubuta ta, sai a rubuta wannan hatimi shi ma kafa ɗaya. Kwarai da gaske, sai a samu sassaƙen tsamiya da sassaƙen daniya, sai a dake su. Idan aka dake su suka zama gari, sai a haɗa da madarar kau da sharri. Madarar kau da sharri a haɗe su da shi ɗin, a dake su duka. In aka dake, to bayan an rubuta wannan rubutun kafa ɗaya ɗaya an wanke, sai a riƙa barbaɗa wannan garin maganin a ciki da aka daddaka. To haka ake, ana yi ana sha. Kullum ana sha, kullum ana sha. Insha Allahu ta'ala lallai za a samu nasarori insha Allahu ta'ala. Sannan idan abin ya kai ya kawo, ya zama ya ƙarfi da yawa, to za a samu maƙalabul jinni da kuma da kau da sharri, turaren kau da sharri kenan. Sai a haɗa su a riƙa yin hayaƙi da su. Insha Allahu mutum zai warke cikin ƙanƙanin lokaci. Insha Allahu ta'ala. Kuma abin da za a riƙa yin sadaka da shi nono ne. Nono za a riƙa yin sadaka ranar Juma'a. Insha Allahu ta'ala za a samu waraka kuma za a samu nasarori a ciki insha Allahu. Ko a ce harkokinka ne suka warware, in dai ka tabbatar iska ne, to wannan aikin za a yi maka. Idan kuma mace ce ta ƙi auruwa, wannan aikin za a yi mata. Duk dai da ya kai ga mutum ya san ga yanayin da yake ciki kuma ya tabbatar da iska ce take ɓata masa harkoki, to lallai wannan sirri yana da kyau tare da shi, kuma za ka ga amfaninsa insha Allahu ta'ala. Kuma hatimin gaba ɗayansu ake rubutawa. Ɗazu ne bayani akan guda ɗaya na ce to duka ake rubutawa, da wancan na farko da wannan duka ake rubuta su insha Allahu ta'ala ƙafa ɗaya ɗaya.